Ba za mu fahimci dalilin rikicin ba ba tare da ɗauko tushen rigimar ba, kuma babban dalilin da ya sa Aminu Babba Ɗan Agundi ya samu saɓani da marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shine goyon bayan tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tun kafin a ƙirƙiri kalmar Kwankwasiyya. Duk wani ɗan takifan Kwankwaso sai dai ya biyo bayan Sarkin Dawaki. A dalilin haka ya sa Ado Bayero ya tuɓe shi daga hakimci kuma ya karɓe masa ƙasa. Wannan ya sa Sarkin Dawaki ya kai marigayi Ado Bayero ƙara har kotun ƙoli. A lokacin da aka naɗa Muhammadu Sanusi sarki bayan rasuwar Sarki Ado Bayero a watan Jun, a cikin abubuwa uku da Kwankwaso ya nema akwai dawo da Aminu Babba Ɗan Agundi a matsayinsa na Sarkin Dawaki mai tuta. Wannan yana nuna alaƙar da ke tsakanin Kwankwaso da Aminu Babba. Tabbas Sarki Sunusi bai biya wa Kwankwaso wannan buƙata ba. Hujjar da Sarki Sunusi ya kawo ita ce, tunda magana tana kotu a jira a gama shari'ar, zai bi abin da kotu ta umarce shi ya yi. Bayan Kwankwaso ya bar mulki a shekarar 2015, Aminu Babba na cikin waɗanda Ganduje ya sauri ya ja a jika, wataƙil domin ya san jangwarzo ne kuma zai taya shi faɗa da Kwankwaso. Da Ganduje cire Sarki Sunusi ya naɗa Aminu Ado Bayero, sai Ganduje ya sa aka mayar da Aminu Babba har ma aka canza fasalin sunan sarautar. Na san da cewa gwamna Abba ba shi da niyyar wulaƙanta zuri'ar Ado Bayero. Ya kamata ku yi karatun ta nutsu, ku kawo ƙarshen zubar da kimar wannan masarauta. Da garin Kano, ku nemi Aminu Babba Ɗan Agundi da wasu manya a 'ya'yan marigayi Ado Bayero, ku zauna a samu maslaha. Sarki Sunusi ya bar Aminu Babba da sarautarsa, ko ma a ƙara wa gidansu wata sarauta, a dawo wa zuri'ar Ado Bayero sarautunsu da Sarki Aminu Bayero ya naɗa su, kuma a gina wa Sarki Aminu gida mai kima a garin da yake so. Mawallafin jaridar nan ta Daily Nigerian wato Jafar Jafar shi ne dai wannan rubutu a jiya Laraba, wanda ya masa laƙabi da "Shin damar kawo ƙarshen rikicin masarautar Kano ta samu?" Inda ya dasa alamar tambaya. Kuma dai ga rubutun nasa kamar haka. Ya kamata gwamnatin Kano ta yi amfani da dama ta ta'aziyar rasuwar Galadiman Kano Abbas Sanusi domin daidaita rikicin masarautar Kano. A dalilin wannan rasuwa, shugabanni sun haɗe kansu, sun nuna zumunci, sun yi wa juna addu'a, mu kuma talakawa kun bar mu muna gaba da zagin juna. Wannan rikici ba wai waɗanda ke taƙaddama a kan sarautar kawai ya shafa ba, har jama'ar jihar Kano da kullum ake sa su cikin zulumi da fargaba. Wannan rikici yana ɗaya daga abin da ya dawo da rikicin daba sosai a jihar Kano, kuma yake jawo asarar rayuka da dukiya. Ba za mu fahimci dalilin rikicin ba, ba tare da ɗauko tushen rigimar ba, kuma babban dalilin da shi ne, kuma babban dalilin da ya sa Aminu Babba Ɗan Agundi ya samu saɓani da marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shine goyon bayan tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tun kafin a ƙirƙiri kalmar Kwankwasiyya. Duk wani ɗan takifan Kwankwaso sai dai ya biyo bayan Sarkin Dawaki. Sarkin Dawaki ya ba da gudunmawa sosai a tafiyar Kwankwaso tun daga shekarar 1999 zuwa 2003 har ma zuwa shekarar 2011. A dalilin haka ya sa Ado Bayero ya tuɓe shi daga hakimci kuma ya karɓe masa ƙasa. Wannan ya sa Sarkin Dawaki ya kai marigayi Ado Bayero ƙara har kotun ƙoli. A lokacin da aka naɗa Muhammadu Sanusi sarki bayan rasuwar Sarki Ado Bayero a watan Jun na shekarar 2014, a cikin abubuwa uku da Kwankwaso ya nema sabon sarkin ya masa bayan ya naɗa shi sarauta, akwai dawo da Aminu Babba Ɗan Agundi a matsayinsa na Sarkin Dawaki mai tuta. Wannan yana nuna alaƙar da ke tsakanin Kwankwaso da Aminu Babba. Tabbas Sarki Sunusi bai biya wa Kwankwaso wannan buƙata ba. Hujjar da Sarki Sunusi ya kawo ita ce, tunda magana tana kotu a jira a gama shari'ar, zai bi abin da kotu ta umarce shi ya yi. Ya yi wa Kwankwaso bayanin cewa cire Bello Tuta wanda Ado Bayero ya maye gurbin Aminu Babba da shi zai kawo rikici tsakanin gidajen biyu. Sarki Sunusi ya ƙara da cewa ko da Aminu Babba bai yi nasara a kotu ba, to zai iya neman wata sarautar, in kuma ba shi da ra'ayin yin sarautar ne, to zai kawo wani a yi masa. A da can akwai zumunci tsakanin Sunusi da Aminu Babba Ɗan Agundi, Domin yana cikin waɗanda suka raka Sanusi tantance shi a majalisar dattawa kafin a naɗa shi muƙamin gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN. Haka zalika shi ma Sunusi ya kyautata wa Aminu Babba Ɗan Agundi lokacin da aka ɗaure shi a kurkuku bisa zargin kisan matar tsohon gwamnan Kano Muhammadu Abubakar Rimi. Bayan Kwankwaso ya bar mulki a shekarar 2015, Aminu Babba na cikin waɗanda Ganduje ya sauri ya ja a jika, wataƙil domin ya san jan gwarzo ne kuma zai taya shi faɗa da Kwankwaso. Da Ganduje cire Sarki Sunusi, ya naɗa Aminu Ado Bayero a watan Maris na shekarar 2020, sai Ganduje ya sa aka mayar da Aminu Babba, har ma aka canza fasalin sunan sarautar. Na san da cewa Gwamna Abba ba shi da niyyar wulaƙanta zuri'ar Ado Bayero. Kafin Gwamna Abba ya cire Sarki Aminu, na san da cewa sai da ya gana da shugaban ƙasa, ya nemi sahalewarsa. A ganawar da suka yi, ya tabbatarwa da shugaban ƙasa cewa har gida zai siya wa Sarki Aminu a Kaduna ko Abuja domin ya zauna cikin aminci. Gwamnatin tarayya da jigajigan jam'iyyar APC ya kamata su sani cewa yanzu ba zamanin NEPU da NPC ake ba. Tsakanin sarakunan biyu babu wanda zai iya canza ra'ayin al'ummar Kano a ranar zaɓe. Ya kamata jigajigan APC su lura da cewa amfani da ƙarfin iko na gwamnatin tarayya don cizgunawa abokan hamayya zai iya jawo musu tausayi a idon jama'a, kuma abokan hamayya za su yi amfani da wannan gaba su gwara APC da jama'a cewa jam'iyyarsu ba ta ƙaunar walwalar jama'a, shi yasa ta hana hawan sallah bayan ta kawo ƙuncin rayuwa. A zamanin mulkin mallaka ne sarakuna ke da tasirin sauya ra'ayin mutane, wannan ya sa Maitama Ɗan Masani na jam'iyyar NPC ya taɓa kayar da Malam Aminu Kano na jam'iyyar NEPU a zaɓen majalisar tarayya na 1954. Haka zalika tarihin masarauta ya sa Ahmadu Ɗantata shi ma ya kada Malam a zaɓen shiyya na shekarar 1956. Jafar Jafar ya ci gaba da cewa ya kamata gwamnatin jihar Kano ta nemi sarkin dawaki da 'ya'yan marigayi Ado Bayero su daidaita, a daina jan kimar masarautar Kano a kwararo. Siyasar da ta sa Sarki Aminu ya cika burinsa na zama sarki, ita ta kawo ƙarshen wa'adinsa na zama sarki. A haƙiƙanin gaskiya, Sarki Aminu Ado Bayero ba shi da ƙara ko ɗaya a gaban kotu. Haka zalika Sarki Sunusi babu wanda ya kai shi ƙara a gaban kotu. Aminu Babba Ɗan Agundi ne ke ƙara. Wataƙil saboda tunanin Sarki Sunusi ba zai bar masa sarautarsa ta sarkin dawaki babba ba in ya zauna kargar mulki. Ya kamata ku yi karatun ta nutsu, ku kawo ƙarshen zubar da kimar wannan masarauta. Da garin Kano, ku nemi Aminu Babba Ɗan Agundi da wasu manya a 'ya'yan marigayi Ado Bayero, ku zauna a samu maslaha. Sarki Sunusi ya bar Aminu Babba da sarautarsa, ko ma a ƙara wa gidansu wata sarauta, a dawowa zuri'ar Ado Bayero sarautunsu da Sarki Aminu Bayero ya naɗa su, kuma a gina wa Sarki Aminu gida mai kima a garin da yake so. Inda Jafar Jafar ya ƙarƙare rubutun nasa da cewa ku duba lamarin nan.